Saboda aka ce mutum sunan shi sultan jama'a, to bin shi ake a hankali. In ba haka ba zai yi barna. Akwai wata kasawa, akwai wata bushewar zuciya da Allah yake sa mutane da ake ce musu shugabanni jama'a. Bushewar zuciya kuma tana faruwa ne saboda shugabancin su shi suke gani yafi komai muhimmanci. Da aka ba su da awatif irin namu, wato ba su da emotions na tausayi da tunanin bai kamata ba. Duk abin da zai saba wa da kamatar mulkin su ko, to ba sa ganin shi. Duk wani da ake ce mai shugaba haka yake. Shi sa Allah ya riga musu baki, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. To da haka zaman lafiyanka da su shine ka bi doka. Yanzu Zakzaky wannan, wa ya taɓa tunanin za a mishi abin da aka mai tsakanin baina ashetin wa duha? Saboda ya karya wata dokar da ake ganin ba za a iya karya ta haƙura ba. To haka sarakuna, an samu sarki ya kashe uban shi, ya kashe ɗan shi, ya kashe matar shi, ya kashe abokin shi. Duk wannan ba saba abu ba ne a tarihi. Ya kashe min aqrabin nasi ilaihi. Ji abin da Abu Ja'far Mansur ya yi ma abin nan, ba Abu Ja'far ba, Haruna Rashid ya yi ma Ja'far ibn Yahya al-Barmaki, wanda Ja'far dan uwansa ne na shan nono, wazirinsa ne, abokin firarsa ne. Amma ji abin da ya mushi, yasa aka kashe shi, aka yanka, aka rataye gawar shi a kan titi. Gaba ɗaya al'ummar shi, dangin shi da komai, sai da aka mai da su talakawa kafin gari ya waye. Daga 12n dare sun tashi fira fa, kafin gari ya waye labari ya canza. Duka an rufe su, wanda za a kashe an kashe, mata kuma duk an mai da su talakawa da zawarawa da bayi da masu bara. Kuma jiya su ne manyan gari, su suke da mulki. Saboda ya lura suna nema su ƙwace mishi mulki. To da tawaye an gwada ba ɗaya ba, ba biyu baya ci. Tawaye baya ci a musulunci. Ya sa malaman musulunci suka yi ijma'i akan babu kyau tawaye. Yanzu kaga ƙasashen Larabawa da suka tada irin wannan tawayen a nan kusa da ake ce ma Arab Spring, dukkaninsu babu wata ci riba wannan tawayen, sawa'un Suriya ce ko Egypt ko Yaman ko Tunisia ko wace ce ko Libya, babu ƙwaya ɗaya da ta ci ribarsa. Sai ya mai da su ma mataki aswa, worse than abin da suke a kai na da, na zaman lafiya ko tattali ko zamantakewa ko al'adunsu. An lalata musu ƙasashe. Duk me ya kawo su, me ya kai su mutane su tashi wai su ihu su ce ba su yadda ba su fito? To shugaba baya kallon yawansu, bai kallon cewa wai su ne al'ummar da yake mulki, zai ta kashe su ne kawai da mulkin shi tabbata. Abin da aka ta yi kenan. An taɓa samun abin nan minista a ƙasar Misra zamanin ainihin khilafa ta kafin Ali Ayyub, wanda ya sa aka ƙona gari gaba ɗaya, garin Fustat. An ce kwana 48 garin yana ci da wuta, da duk mutane cikin gari ya ce a ƙona su, sai dai wanda ya gudu da ya tsira da ranshi. Har yanzu ana cewa ba a taɓa ganin hukunci na shugaba irin wanda ya kai wannan zalunci ba, in dai ba Nero ba na can tarihin ƙasar Italiya da shi ma ya taɓa ƙona gari. Amma dai a cikin musulunci ba taɓa samun da irin wannan ta'addancin ba. Ƙona sai ce a ƙona garin gaba ɗaya, har yau garin bai taɓa komawa yadda yake da ba. Garin Fustat, ƙasar Misra. Alwaziri Shirau shi yasa aka ƙona shi, aka ƙona garin. So da haka musulunci bai yadda da ƙa'ida ta tawaye ba jama'a. Bai yadda da a tashi wai a ce a tashi a yi zanga-zanga, a tada zaune tsaye, ko a mutu ko a yi rai ba, komai girman laifin da shugaban yake. Inna ma idan aka samu haka, to sai a nemi meye maslahar da za a bi. Sannan kuma ya zama maslahar manya ne za su hukunta ta, manya akan ilimi da shekaru da dattaku da sanin ya kamata, ba gauga'un nasu ba, ba kawai jahilan gari da 'yan iska kawai su ta ihu a ce abin da za a yi kenan ba. Ko mun gane da kyau jama'a? Sanda aka yi rikicin 2011 na zaɓe, ba haka 'yan iskan gari suka dinga ihu suna ta kashe-kashe da ƙone-ƙone a garuruwan Najeriya ba? Kafin mako ya zagayo duk sun yi nadama. Aka dinga kama su a nan barikin Zaria, da suka dinga shan fitsarinsu, fitsarin ma ya daina fitowa saboda baka sha komai balantana ma kai fitsarin. Yunwa da bala'i ta dinga kashe wasu, wasu suka zautu saboda sun yi aiki da kawai atifa ne da tunani. Sanda suka fara din, mutane gani suke daidai ne abun, yayi kyau, yayi kyau, gara an musu ba mu ji daɗi ba. Ya saba wa tafarkin addini jama'a, ya saba. To ya kamata mu da muke cewa Ahlus sunna ne kullum mu dinga tunani, mu dinga tunani mai zurfi kafin abin da za mu aiwatar, me ya aƙibarsa. Sannan shin farko ma tukunna ya dace da ka'idar addinin mu, ko kawai idan mun yi fushi Ko an cuce mu kawai shikenan sai mu rabu da asalin ƙa'idar da muke rayuwa a kanta, sai mu kama yin abu irin na mahaukata ko jahilai. Lokacin da ake ta wannan intifadar a ƙasashen Larabawa, ai ta kusa ta zo ƙasar nan. Mutane sun fara tunanin to ko ma za mu fara wannan fitowar ne. Allah ne ya kiyaye kawai, saboda mu mun iya kwafi-kwafi dama, mun iya komai muka ga na Larabawa ko na Turawa mu ce za mu gwada. Kuma lokacin zamanin Goodluck ne yayi, wato ana cikin kuncin da a irin tunani na mahaukata to ya kamata a yi haka din, ya kamata a fito a yi bore, tunda kafiri ne dama ba ma san shi, dama ba mu zaɓe shi ba, dama kaza dama kaza. Mu ma mu fara fitowa muna cika garuruwa da filaye, kuma muna yin zaman dirshan a wuraren tarurruka yadda suka dinga yi a ƙasar Misra. A ƙasar Misran da suka yi suka yi suka yi, ran da aka tashi kawo ƙarshen abun, tankokin yaƙi fa aka dinga fitowa da su da masu zuba ruwan zafi, suka dinga ƙona mutane. Dubban ɗaruruwan mutane ne a me suke ci mishi, Maidanu Tahrir. Haka aka zo tsakar dare kawai, dare ya raba, aka zo da motocin yaƙi da mofo suka kewaye mutane kawai suka dinga buɗe musu wuta, suna jiƙa su da ruwan zafi. Dole kowa ya watse, har yau kuma babu wanda ya dawo, da wanda ya tsira da wanda ya mutu, kowa ya kama gaban shi, kuma ba a canza abin da ake ba. Allah ya tsare mu. So da haka musulunci jama'a abin da yake umarni da shi shine haƙuri akan zaluncin shugabanni ba tare da yaƙansu ba. Sai a tashi kuma a yi ta karantarwa da ƙoƙarin kawo gyara ta fuskar abin da addini ya halatta.